Wannan bawan Allah yana da wani kisa na ban mamaki game da shi. Yana cewa kunna arba'ata nafarin, yana ba da labarinsa cewa mun kasance mu mutane huɗu ne a gidanmu. Fakana Rabi'u aktharuna salatan wa siyaman. Akwai wato ɗaya cikinsu mai suna Rabi'u. To Rabi'un nan ya fi mu dukkanmu yawan sallolin nafilfili da yawan azumin nafilfili da yawan ibadodi. Kuma shi Rabi'u shine babba a cikinsu, ya fi ƙannan yawan ibadodi da alkhairi. Cewa innahu tuwfiya, ga wataran kwatsam Allah ya masa rasuwa. Yace fa bainama nahnu hawlahu qad ba'athna man yabta'a lahu kafanan. Ce gashi ya rasu, mun kwantar da shi, ɗau mayafi mun lulluɓe shi, mun aika da mai sayo ainihin likafani ya kawo dan a yi masa sutura. Tukuna mai sayan likafanin bai dawo ba. Sai ce kashafa athauba, sai ga wannan mamacin gawan sai ya jawo mayafin da ke fiskansa ya buɗe fiskansa. Haka isa nan fuja'iyya ce. Kashafa athauba an wajhihi, ya jawo mayafin daga ainihin fuskansa. Faqala assalamu alaikum wa rahmatullah. Babban magana. In kai ne za ka yi gudu ko tsayuwa? Faƙala assalamu alaikum wa rahmatullah. Faƙala alƙaumu, sai su mutane na zaune a gurin suka ce wa alaikumus salam ya aka Isa. Suka ce wa alaikus salam ya ɗan uwan Isa. Ba'da al-maut, bayan ka mutu ne kake mana sallama yanzu? Qala na'am qad mit. Yace ƙwarai, hakikatan na mutu din. Yace inni laqitu rabbi ba'dahu falaqituhu ghayra ghadbana. Yace ai wallahi bayan mutuwata da nayi nan na yanzu yanzun nan, na tarar da Ubangiji na, na tadda shi ghayra ghadbana, ba tare da yana fushi gare ni ba. Wastaqbalani, kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya karɓi bakonci na bi rauhin wa raihanun wa istabraq, amin babban tarba. Yace wal'ana inna Abal Qasim yantaziru salata alayya. Yace wallahi a yanzu haka Abul Qasim, shine wa kenan? Manzon Allah, yana gidan ku gama komai, shi mai yayi min nashi sallah na musamman a kaina. Saboda haka ajiluni, ku gaggauta kai ne masauƙina. Sun mata, sannan kuma ainihin ya sake mutuwa. Yace a fanamiyal hadis ila Aisha, sai aka ɗauko wannan labarin aka tafi gun Aisha, tana nan da ranta bata rasu ba a lokacin, matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya Aisha, gafa abun da yake faruwa, ya makomar wannan al'amari yake, abun ya kama musu ainihin hankalinsu. Faƙala, sai ta ce amma inni sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul. Ta ce to ni dai na ji Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa ya takallamu rajulu min ummati ba'da al-maut. Yace za a samu a cikin al'ummata mutumin da zai mutu kuma ya magana bayan mutuwa, tabbas za a saba cikin al'ummata. Tace ni dai na san da wannan, amma bata ambaci suna ba. A iya saninta tace na tabbata na ji Annabi ya taba faɗin haka, za a samu a wannan al'umma mutumin da zai iya mutuwa kuma daga bisani ya yi magana bayan mutuwarsa. Kai ka ce wannan labarin tatsuniya ce. Akwai littafin Ibn Abid Duniya, ya yi masa suna musamman Man Asha Ba'dal Maut. Man Asha Ba'dal Maut, mutanen da suka tashi bayan mutuwa. Ya jera su suna nan da yawa, ba ma mutum ɗaya ba ne a cikin wannan al'umma da kuma na wanda suka gabata, duk akwai su. Littafi na sakatin, kuma duk wannan kisas ɗin ingantattun kisas ne, babu mada'ifa a ciki ko ɗaya. An fahimta? Kuma akwai ainihin wato Hilyatul Auliya na ainihin wato Abin Nu'aym, shi ma wannan kisa ya kawo shi a ciki. Har ma Abu Nu'aym yake cewa haza hadisun mashhurun, ya ce wannan hadisi ba hadisi na sananne, ya shahara a gun malaman hadisi, in ji Abu Nu'aym. Yace wa aqarrahu az-Zahabi, Imamu Zahabi ma ya tabbatar da ingancin wannan hadisin.
Shi yasa ma ya kawo wannan kisa cikin ainihin wato Siyaru Ala Nubala, shi Imamu Zahabi kenan.